الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا خير عباد الله أجمعين. الإخوان في العقيدة والإيمان، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan rana ta Juma'a a cikin wannan masallaci domin ci gaba da karatun wannan littafi wanda yake koyar da mu ayyukanmu na addinin Musulunci. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin abin da za mu faɗa. Satin da ya gabata mun tsaya daidai shafi na 207, wanda yake muna magana ne akan fadlu kafalatil yatimi wan nafaqatu alai, falalar ɗaukar ɗawainiyar maraye da kuma ciyarwa zuwa ga maraye. Idan mutum ya kasance ya ɗauki ɗawainiyar maraye gaba ɗaya, tun daga ciyar da shi, tufatar da shi, ɗaukar nauyin karatun shi, wannan akwai wata falala, akwai wani tarin lada da zai samu wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda yake mun fara falala ta farko inda yake cewa kafalatul aitam min albirri alladhi yudkhiluka Allahu bihi aljanna. Ɗaukan nauyin marayu yana daga cikin ayyukan ɗa'a manya-manya waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki zai shigar da kai gidan aljanna sanadiyyar irin wannan aiki ɗin. Mun fara wannan ayar sai liman ya zo, to za mu yi ribas mu ɗan dawo baya sai mu yi muraja'a ta yadda karatunmu zai tashi daidai. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani, laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Ba shi kaɗai ba ne aikin ɗa'a ya kasance ku juyar da fuskokinku ta fuskar gabas ko ta fuskar yamma, wayanda alƙibla take a yamma gare su idan za su yi sallah yamma za su duba, wayanda alƙibla take gabas gare su idan za su yi sallah za su dibi gabas. To Allah madaukin sarki ke cewa ba aikin da'a ba ne kawai kasance kana sallah, akwai wasu ayyuka da yawa wayanda ba sallah ba ne, kuma wayannan ayyukan ko su idan kana yin su zaka samu gidan aljanna, zaka samu lada mai yawa wadda za ta sa har ka samu gidan aljanna. Allah maɗaukin sarki ce walakinnal birra, sai dai aikin da zai ba mutum lada mai yawan gaske wadda har zai samu sakamako da gidan aljanna yana daga ciki man amana billahi wal yawmil akhir, shine ya kasance mutum ya imani da Allah da ranar lahira, wal mala'ikati, ya kasance ya imani da mala'iku, wal kitabi, ya kasance ya yi imani da littattafan Allah, wan nabiyina, ya kasance ya yi imani da annabawan Allah baki ɗaya, wa atal mala ala hubbihi zawil qurba. Allah madaukin sarki ce kuma mutum ya hidda dukiyarsa akan son kansa, akan farin ciki da jin daɗi da murna ya bayar, ko kuma a'a mutum ya fidda dukiyar da yake so. Idan za ka yi sadaka, ana so ka yi sadaka ne da abin da kake so, ba abin da ya lalace ba, wanda ma ka ba sai ya yi maneji ko sai ya yi wasu dabaru ya amfani da shi. To idan za ka ba Allah, ka ba Allah abin da kake so, shi ne ke cewa wa atal mala ala hubbihi zawil qurba. Sannan kuma idan za ka bayar, wa za ka fara ba? Makusantanka, ‘yan uwanka, su ne zawil qurba. Idan suka wadatu suka samu, daga nan kuma sai ka diba daga su sai abokaninka, sai maƙautanka, sai kaza, sai kaza, shikenan har kowa ya lulwatu. Allah maɗaukin sarki ci gaba da cewa wal yatama, da kuma marayu. Dan haka ko marayu suna daga cikin waɗanda idan zaka ba su kyauta, suna daga cikin waɗanda za a ba wannan kyauta. To baya marayu kyauta yana daga cikin abin da zai sa ka samu gida a cikin gidan aljanna. Allah maɗaukin sarki yake cewa wal masakin, da miskinai. Miskini jumla ce wadda tattattare akan cewa duk wani wanda yake da rauni, miskini wanda yake yana da rauni, ko a ce shi makaho ne, ko shi gurmu ne, ko shi kurma ne, ko shi tsoho ne, ko shi talaka ne.
Komi ƙarfin shi, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mi yasa yana da rauni, yana da rashi, yana da talauci, shi miskini ne. Idan za ka taimaka, to za ka taimakawa zuwa gare shi. Yake cewa wabni sabil, haka ma da matahi wanda yake yana akan halin tahiya, duk yadda yake da ƙarfi a garinsu, ma damar yabbar garinsu zai je wani wuri. To a lokacin da yake a cikin wannan tafiya ɗin, idan an ga wannan wanda ke na halin tafiya, shi ma taimaka mishi yana daga cikin abin da za a samu gida daga cikin gidan aljanna. Don haka shi matahi yana akan wani abu ne, wata ibada ce mai wahalar gaske. As-safar qit'atun min al-azab ko? Ita tafiya da kuke gani wani yanki ne na azaba. Saboda wahalar tahiya ne Allah maɗaukin sarki ce idan kana tahiya, kana halin tahiya, sallah ta kama ka, sallar da take da raka'a huɗu an yi ma uzuri kamar da ita raka'a biyu. Ku duba ku ga. Saboda mi? Saboda a sassata ma akan halin da kake a ciki. Sannan tafiya ce ta kai aka ce idan tafiya ta kama ka a lokacin azumi, tafiyan nan ma damar ba ta sabon Allah ba ne, to an baka dama ka aji azuminka, ka ci, ka sha, kana halin tafiya. A lokacin da ka kai inda za kana, sai ka ci gaba da azumi. A lokacin da azumi ya wuce sai ka yi me? Sai ka ranka. Sannan mai tafiya yana da garanti, in kana halin tafiya, in kana roƙon Allah maɗaukin sarki, addu'ar da kake a cikin halin tafiya, wannan addu'ar taka karɓaɓɓiya ce. Don haka kun ga tafiya tana da mi, tana da nata matakai ko? To don haka ita hali wanda yake yana a cikin halin tafiya, in ya kasance guzurin shi ya yanke masa ko kuma yana da wata buƙata, shi ma idan aka taimaka masa, wannan yana daga cikin abin da za a samu sakamako na gidan aljanna. Allah yake cewa wasa'ilina, haka ma har da waɗanda suke tambaya, masu roƙo. Akwai wani yana da buƙata, amma dai ba zai je ya yi mi ba, ya tambaya ko? To wannan wanda baya tambaya, shi ma ana mi, ana taimaka mishi. Wanda ma ke zuwa ya ƙwanƙwasa ya roƙa, shi ma ana mi, shi ma ana bashi. Allah maɗaukin sarki yana yabon wa'annan ko? Wallazina yake wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum. Allah yana yabon wasu bayu yake cewa wa'annan fa a cikin dukiyarsu akwai wani haƙƙi sananne wanda yake sun keɓe shi, suna bayar da shi lissa'ili wal mahrum, da wanda zai zo ya ce Alhaji don Allah a taimaka min, ina da matsala kaza ko ina da buƙata kaza ko ga halin da nake ciki. Idan mutum ya zo ya kawo makokin shi, kai me ka taimaka mishi. Haka ma wanda bai kawo makokin shi ba, amma ka fahimci yana da buƙata, akwai abin da ya gagare shi, shi ma wannan ka taimaka mishi. Idan ka yi wannan, Allah yana mi, yana yi ma yabo, yana jinjina ma, kuma yana tanada ma wannan aikin da kake yi. Idan ka zo ka haɗu da shi, za a baka ladarka cikakka. Don haka tambaya wani dole ce za ta sa ya zo ya tambaya, ko wani roƙo ne zai mi, zai dole ce, maci ne zai kawo shi ya zo ya yi roƙo. Amma sai dai shi roƙo wanda ya kasance na takassur, mutum yana da abu cikin aljihun shi sai ya zo ya roƙa domin ya ƙara wanga na cikin aljihun shi, wannan haramun ne. Don haka ma damar kana da abin da zai biya ma buƙatar ka, ka ce za ka bar shi sai ka zo kuma ka roƙa domin wanga abin ya ƙaru. To wannan abin da ka roƙa aka baka, ka sani haramun ce ka ci, wuta ce kake ci a cikin cikinka. Don haka manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗanda suke roƙo domin su yi mi, domin su ƙara abin da yake a hannunsu, to su sani cewa fa garwasai ne suke roƙo, ko su roƙa ɗan kaɗan ko su roƙa da yawa. Don haka musulunci ba ya ba mu dama na ba a ce kowa je ya ta roƙo. A'a, roƙo ana yin shi ne idan mi, idan ya kama, ko idan buƙata ta kama la mahala, ba wanda za a yi, an kai ƙarshe, babu sarki sai Allah ko, a wannan lokaci sai a abun ga, sai a runce ido a je. To duk wanda ya zo ya roƙe ka a matsayin shi na musulmi, to Allah maɗaukin sarki ce in ka ɗauka ka bashi, to wannan aikin da ka yi, Allah maɗaukin sarki zai sa wannan aikin ya zamo ma sanadi na shiga gidan aljanna. Wa fi riqab, Allah maɗaukin sarki yake cewa har da bayu wayanda ake azama, kana da bawa sai ka ce ma bawanka, wane idan ka kawo min miliyan 1, ka yi me, ka zama ɗa, ka zama yohintacce. To wannan bawan sai ya wayi gari baya da wannan miliyan 1 ɗin. To a wannan lokaci irin wa'annan su ma suna da buƙatuwa a yi me, A taimaka musu domin su ba da wa'annan kuɗin su zama sun samu inci, sun zama ɗaya. Saboda bauta da kuke gani ita ma akwai me, akwai muni, akwai illa tattare da ita ko? To wanda aka ba fansa ko aka aza masa wasu fansa, to idan ka zo ka ba shi taimako domin ya samu kansa, shi ma Allah maɗaukin sarki zai baka lada mai tarin yawa. Yake cewa wa aqama salata wa ata zakata. Sannan kuma yana daga cikin abin da zai sa a samu aljanna shine ya kasance mutum yana tsaye da sallah, ka tsaye da sallah a cikin jam'i, ka tsaye da sallah a cikin lokaci ko? Wannan yana daga cikin abin da malamai suke cewa iqamis salat. Ita sallah tsayar da ita ake yi, ba yin ta ake yi ba. Baka cewa a'a, sai wadda ya yi ma daidai gare za ka yi, ko kuma sai sadda kake da lokaci za ka yi. A'a, da an tashe ta, da an yi iqama, ka zo ka halarci tsayar da wannan sallah ɗin. Haka ma da bayar da zakka. Bayar da zakka da kuke gani aiki ne mai sa bawa ya samu shiga a gidan aljanna. Sannan kuma rashin bayar da zakka shi ma saɓon Allah ne wanda yake sa bawa ya samu shiga gidan wuta. Da haka idan Allah Maɗaukakin sarki ya baka dukiya, to yana da kyau ka kwalailace wannan dukiya ɗin. Idan ta kai nisabi, shekara ta zagayo, sai ka je ka lisaha abin da a harkin Allah, sai ka je sai ka fisuwa. Wannan idan ka fidda shi, ya riga ya tsarkakar da abin da ka bari ne. Don haka idan ka hidda zakka, kamar ka taimaka ma kanka ne, ka taimaka ma dukiyarka. Idan ka bar dukiyarka jumlatan baka hidda zakka ba, da ƙazamta da dauɗa da haram da wuta da komi duk suna nan a cikin dukiyarka. Amma zakka kamar ana ma maganin kamar tuwahinka ne sun yi dauɗa ko, idan za ka sake sa su sai ka yi, sai ka wanke ka goge. Lokacin da ka sa su, su dawo fresh, ba su da wata najasa, ba su da dauɗa, ba su da wari. Kamar haka zakka take a cikin dukiyarka. Ko da akwai haram, ko da akwai cuwa-cuwa, ko da akwai wuru-wuru, ko da akwai kaza algusu, ko da akwai riba, to sai ka zo ka hidda zakka. Kaga duka wannan abin da ka hisuwa tana yawa, ko da ya tsaya bakin nan kami ka dai rabu da abin da baya da kyau. Amma idan ya kasance ko yaushe kana ganin idan ka hisuwa kamar ka ci baya, idan ka hisuwa kamar dukiyarka za ta rage, to ya kasance kana ta tara ma kanka lodin da idan an zo wajen Allah ba za ka yi mi ba, ba za ka yi dariya ba. Da haka idan ya kasance ka haɗu da Allah baka hidda zakka, wannan dukiyar taka gaba ɗaya Allah maɗaukin sarki zai mai dan ma da ita maciji, maciji kuma mai girman gaske, wanda yake wannan macijin zai naɗe ka daga ƙasanka har samanka, yana saranka, yana abin ga, yana cizonka, yana ce ma ana maluka, ana kanzuka, ni ne dukiyarka, ni ne taskarka wadda ka taskace a can duniya baka fidda ita. Haka zai ta ka samu wannan azabar har zuwa lokacin da za a yi hisabi, daga nan kuma ka zarce a gidan wutar jahannama. Allah ya kare mu. Shine yake cewa wa'annan ayyuka da ake lissahowa duka suna daga cikin ayyukan da idan bawa yana yin su, to zai samu imani ne ya zamanto cikakke, kuma zai samu sakamako na shiga a gidan aljanna. Shine Allah madaukin sarki ci gaba da cewa wal mufuna bi ahadihim iza ahadu, da masu cika alƙawarin su idan suka yi alƙawari. Wannan alƙawari da muka ɗauka banza da yuhi, to cika shi yana daga cikin abubuwa wayanda suke sa imanin bawa ya cika. Cika alƙawari yana daga cikin abun da yake sa bawa ya samu sakamako na shiga gidan aljanna. Idan ka yi alƙawari, to yana da kyau wannan alƙawarin ka yi mi, ka cika shi. Idan ka san ba za ka cika alƙawari ba, to abin da alkhairi gare ka tun farko kada ka yi mi, kada ka ɗauki wannan alƙawarin ko, saboda shi alƙawari abin cikawa ne, alƙawari abin tambaya ne. Allah maɗaukin sarki yake cewa innal ahada kana mas'ula. Hakika alƙawari da kuke gani fa abin tambaya ne a gaban Allah maɗaukakin sarki, komai ƙarancin shi, komai girman shi. Don haka ba za a yi wasa a cikin harkar alƙawari ba. Abin da ka san ba za ka iya yi ba, kada ka ce zan yi gobe, ko zan yi ‘yan anjima, ko zan yi banda gobe, ko zan yi wata mai zuwa, ko zan yi shekara ta tafi. A'a, in har ba za ka yi ba, to kada ka ɗauka. To Allah maɗaukin sarki yake cewa yana daga cikin bayu waɗanda za su samu cikakken imani, yana daga cikin bayun da za su samu sakamako na shiga gidan aljanna, almufuna bi ahadihim iza ahadu, masu cika alƙawarinsu idan suka yi alƙawali, wasabirina fil ba'sa'i wad-darra. Allah maɗaukin sarki ya ce da masu Haƙuri fil ba'asa, a lokacin da aka samu matsala ta ba'as. Idan an ce ba'as anan shine lokacin yunwa, lokacin matsala, lokacin tashin hankali, lokacin talauci. Idan aka samu wannan jarabawa, aka shiga halin da babu daɗi, to a matsayinka na musulmi ana so kai mi? Kai haƙuri, ka mai da wannan al'amarin da ya faru a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ka nemi yayewar shi a wajen Allah. Wadarra, da lokacin cuta. Haka ma idan Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce ka da wani rashin lafiya, wani ciwo wanda yake, sai ka misa al'amarinka a wajen Allah, kai haƙuri, ka san cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce ka ne ba dan bai son ka ba. Allah Maɗaukakin Sarki idan yana son bawa ko in yana son jama'a, zai jarabce su. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha idza ahabba qaumun ibtalahum. Haƙiƙa Allah idan yana son jama'a, yana son mutane, zai jarabce su. Don haka idan ka ga ba a jarabtarka, baka ciwon kai, baka losing kuɗinka, ba su lalacewa, iyalinka ba su rashin lahiya, baka shiga wata damuwa, to binciki imaninka, Allah baya son ka. Don haka zunubanka ne ake ta tattara ma. Idan ka zo ka haɗu da Allah, baka da wani abun da yake ragewa daga cikin zunubanka. Amma ita jarabawa da kuke gani ga bawa, ga musulmi, tana rage mishi zunuban shi ne. Duk abin da yake samun musulmi na damuwa a cikin dukiyar shi, ko a cikin lafiyar shi, ko a cikin wasu al'amurra nashi, yake yin hankuri, yake mesa abu a wajen Allah, to wannan jarabawar tana kankare mishi zunubansa. Don haka idan Allah yana son jama'a, zai kasance mai jarabtar su. Yake cewa faman radiya falahur rida, duk wanda ya yarda da jarabawar Allah akan shi, ya da wannan jarabawa daga wajen Allah, to Allah ya yarda da shi, ya samu yardar Allah. Wa man sakhita falahu sukhut, duk wanda yayi fushi da kaddarawar Allah akan shi, Allah ya jarabce ka da wata jarabawa, kai mi kana mai bacin rai, kana mai bace bace, kana mai soke soke, kana mai wasu abubuwa inda ba su kyautu ba kai a lokacin wannan jarabawar, to hushin nan ya riga ya tabbata gare ka. Sai ka sha jarabawa ka, ka sha wahalar ka ta kare, baka da sakamakon komai a wajen Allah. Saboda mi? Saboda baka mai da wannan abin a wajen Allah madaukakin sarki ba. Dan haka ƴan uwa musulmi, yana da kyau mu san cewa duniyar nan tsare take. A kaddarorin da Allah ke kaddarawa akan bayu, kaddare suke. A hukunce hukuncin da aka hukunta akan bayu, hukunce suke. Ba wani ɗan adam ɗaya wanda zai iya tsallake kaddarawar Allah akan sa. Hukuncin da Allah ya hukunta akan kowa, akan komai, ba wanda zai iya tsallake wannan hukunci din. Don haka yana da kyau kusancewa duk abin da ya same ka, ka mai da shi a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, ka nemi mi? Ka nemi sa kai ya shigo, ka nemi sakamako na wannan jarabawar wadda take samuwa. Wahinal ba'as, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa haka ma a haƙuri a lokacin da aka samu kai a cikin yaƙi, lokacin da ake yaƙin musulunci ko ake fita jihadi. Kaga babu lokacin da ya kamata a ce musulmi ya kasance a cikin haƙuri, a cikin juriya kamar lokacin jihadi. Lokaci ne wanda za ka hita da kai da ɗan uwanka, kana ji, kana gani, kana ganin an sare ɗan uwanka, jini yana fita, an cire ma wancan hannu, an cire ma wancan kai, an cire ma wancan ƙafa, wancan ran shi ya fita. Kuma son akai inda ya bi kai ma kai mi? Ka bi. Baka da garanti na cewa kai idan ka bi zaka mi? Zaka tsira. To kaga wannan ba abunda zai sa ya tabbatar da kai akan wannan face haƙuri da kuma sanin cewa wannan aiki ne wanda yake idan ka daure akan shi, Allah maɗaukin sarki zai baka sakayya wanda yake har ta kai ka zuwa gidan aljanna. Shine Allah maɗaukin sarki yake cewa ulaika allazina sadaqu, lalle wa'annan wa'anda suke yin wa'annan ayyuka su ne wa'anda suka gazgata Allah maɗaukakin sarki, su ne wa'anda suke da imani na gaskiya, ba imani na baki ba, wa'anda aikinsu ya yi daidai da abin da suka faɗi a bakunansu. Wa ula'ika humul muttaqun. Allah madaukin sarki ce lalle waɗanda suke da waɗannan siffofin, waɗanda suke waɗannan ayyuka, su ne waɗanda suke masu jin tsoron Allah, su ne waɗanda suke masu takawa. Qala ta'ala, a wata aya Allah madaukakin sarki ya ce yas'alunaka madha yunfiqun. Manzo sallallahu alaihi wasallam, suna zuwa suna tambayar ka cewa shin wai ma ciyar wannan da kake cewa mu ciyar, mu ba da taimako, mu yi kaza, mu yi kaza, To idan za mu ciyar, menene za mu ciyar, kuma wa za mu ba? Mun san shi ɗan adam duk abin da yake da nauyi gare, idan an ba shi umarni ba zai mi ba, ba zai yi shi kai tsaye ba, sai ya sake a nanata mai yadda kilan koda za a samu wani sassaci ko za a samu rangwame. Suke cewa ma za yunfiqun, menene akan mu wanda za mu ciyar, kuma ko ma za mu ciyar, wa za mu ba? Shine sai Allah madaukin sarki yake cewa qul ma anfaqatum min khairin falil walidain. To ka faɗa musu duk abin da za su ciyar na alkhairi, to idan za su ciyar su fara ciyar da iyayensu. Don haka idan za ka yi alkhairi, idan za ka yi kyauta, idan za ka ba suwa iyayenka su ne number one, su ne suke da haƙƙi na farko wa'inda za ka fara ba alkhairi, su ne wa'inda za ka ciyar, su ne wa'inda ciyarwarsu a kanka take wajibi, take dole. To za ka ga wani yana iya ya ciyar, ga iyayen shi suna da buƙata, amma ba zai mi ba, ba zai kuranyi musu wannan buƙatar ba, sai dai ka ji can ya je ya biya ma wasu buƙata, ko ya je ya yi wani kyauta a can nesa, wanda yake can inda ya bayar son yake a yabe shi, can inda ya bayar son yake a haɗi a ce yana gyarawa. Amma nan iyayen shi ga su kusa gare shi, waɗanda haƙƙin su ne yana nan akan shi, idan ya ciyar da su zai samu gidan aljanna, kuma ba zai mi ba, ba zai ciyar ba. Yana da kyau mu san cewa iyaye su ne number one, su ne suke da haƙƙi na farko, su ne mutane na farko inda za a fara mi, za a fara ciyarwa, su ne wanda za a fara kyautata ma, su ne wanda za a fara ciyarwa a kansu. Wal aqrabin, Allah madaukin sarki ce bayan ka ciyar da iyayenka, sannan kuma makusantanka. Al aqrabin a nan su ne ƴan uwanka ko wayanda kuke da alaka ta mi, ta zumunta da su, tun daga ƙannen iyayenka, yannansu, kai ƙannanka, da sauran waɗanda kuke da ƙaraba ta me, ta ƴan uwantaka. Daga nan sai waɗanda kuke da ƙaraba ta me, ta abuta, sai ƙaraba ta me, ta maƙotaka, ga sunan dai. Sannan taimakon ya je zuwa duk inda Allah maɗaukin sarki ya kamata ya ƙaddare shi. Sai Allah maɗaukin sarki yake cewa wal yatama, sannan kuma waɗanda yake cancanta, waɗanda ya dace a ciyar a kansu, su ne marayu. Bayan ka ciyar da iyayenka, ka ba iyayenka, ka ba makusantanka, sai na gaba su ne marayi. Wal masakin, sai mabukata, miskinai, wayanda suke ba su da hali. Wabni sabil, sai wayanda suke a cikin hali na tafiya. Duka wayannan su ne wayanda yake wajibi a ciyar, a taimaka musu, idan Allah maɗaukakin sarki ya hore ma abin da zaka taimaka. Shine Allah madaukakin sarki yake cewa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, hakika Allah madaukakin sarki yana sane da wannan abu. Dan haka abin da bawa ya bayar na alkhairi, ɗan ƙarami ne ko babba, a bayyane ya ba da shi ko a ɓoye, Allah madaukakin sarki ya riga ya san wannan abin, kuma Allah zai yi sakayya da shi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Su mutanen ƙwarai ko su sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin siffarsu yut'imuna at'ama, suna ciyar da abinci, ala hubbihi, akan son su, abincin da suke so, ko a'a, abincin nan da suke ciyarwa suna ciyar da shi ba cilas ba, ba suna ciyar da shi ba akan dole, ko suna masu ɓata huska ko suna masu hushi, a'a, bisa ga son abin da suke yi. Idan za su ciyar kuma suna ciyar da miskinan, suna ciyar da mabukata. Za su samu waɗanda suke suna da buƙata, ba ɗagiya ba ce za su yi ba, za su samu wanda yake yana a cikin halin buƙata, sai su je su bashi wannan abinci. Wa yatiman, haka ma suna bayar da wannan abincin ga waɗanda suke marayu. Wa asiran, sannan kuma suna bayar da wannan abincin ga waɗanda suke asir, kamammu ne, an kamo su a wajen yaƙi. Kaga duka wannan da yana nuna mana cewa idan zaka ciyar, to yana da kyau ka ciyar da abun da Allah Maɗaukakin sarki zai yaba akan wannan ciyarwa ɗin. Kada ya kasance ba za ka ciyar ba ko ba za ka bayar da abinci ba sai wanda ya lalace, wani ma har ya buga, wani ma kai da kanka da kake da shi baka da shawa da shi, ko baka da buƙatar shi, ko kana ganin ma idan kai amfani da shi zai taɓi lahiyar jikinka, sai ka ɗauko ka ba mabukaci.
Shi kuma tunda yana cikin maci, yana cikin hali, ba zai tsaya tantance ba, ya yi amfani da shi, wata illa ta same shi. Ka ganin kayi me? Ka zama kusa, ka yi kusa ɗin samun matsala a kan shi. Da haka idan za a ciyar, za a ciyar da abu mai kyau, za a ciyar da abin da ake so. Haka ma idan ka zo wajen ciyarwa ɗan uwa, za ka ciyar da akan miskini kana mai alfa, kana mai murna, kana mai jin daɗi, kana mai surur, kana mai fara'a. Kada ya kasance za ka ciyar da mabuƙaci kana tsoki, kana mai ɓata rai, kana mai kamar abin da dai kamar dai an yi ma ƙwace ko an yi ma sauci. To wannan zai sa ladarka za ta samu me? Za ta samu tawaya, za ta samu rangwame. Allah maɗaukin sarki ya sa mu gane wannan. Shine suke cewa daga cikin abin da suke cewa a lokacin da suke yin wannan sadaka din, inna ma nut'imukum liwajhillah. Ku sani kawai wannan ciyarwar muna ciyar da ku ne domin neman yarda Allah maɗaukakin sarki. La nuridu minkum jaza'a, ba mu neman wani sakayya daga wajen ku, wala shukura, ba mu maso ko gode muna ku yi. Dan haka idan ka taimaka wa mutum, kada ka yi dubin cewa a to tunda na taimaka ma, kilan sai ka zo ka yi min wani aiki, ko sai ka zo ka yi min wani abin nan, wata fada, ko a'a sai ka zo ka yi min wani kirari, ko sai ka zo ka yi min wani abu wanda ba shi ba ne. A'a, na baka saboda Allah, tafi dai kawai, ni ba ni buƙatar komi, ko na gode ba na so a wajenka. Illa dai kawai shi alkhairi ne wanda aka yi ma shi, shi ya san an yi mishi, ko akwai abin da zai yi wanda ya fi duka wannan. In aka yi ma alkhairi kace jazakallahu khairan, ko Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan kalmar da ka faɗi ita ce abin da wanda ya alkhairi zai amfana da ita. Kai ko baka buɗe baki ba aka baka alkhairi, farin cikin da zai fito a cikin ranka shi kaɗai wannan alkhairi ne ga wanda ya baka wannan alkhairi din, ko da baka ce komai ba. Saboda duk wanda ka sama farin ciki, ka sa masa surur, ka sa masa farin ciki a cikin ransa, to kai kuma Allah maɗaukin sarki zai mami, zai faranta maka da rai. Yadda ka faranta ma bawansa da rai, ka da shi a cikin wani hali na kangi, to kai kuma Allah maɗaukin sarki zai faranta ma da rai, kai ma Allah maɗaukin sarki zai fidda kai a cikin wasu buƙatu da kake da su. Kun ga wa'annan duka suna koya mana cewa addinin musulunci baya so mutum ya zamanto mai mako, addinin musulunci baya so musulmi ya zamanto mai riko, addinin musulunci baya so musulmi ya zamanto mai rewa, addinin musulunci baya so musulmi ya zamanto mai bakin ciki, addinin musulunci baya so musulmi ya zamanto mai sharri. A haka idan kana so ka zama musulmi na ƙwarai, musulmi original, musulmi pure, ya zamanto baka cuci kowa ba, kuma babu wani wanda zai cuce ka. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafificin musulmi shine wanda musulmai suka tsira daga me? Daga hannunsa da harshensa. Shi baya bacin kowa, baya wa kowa ƙazahi, baya suka kowa, baya wa kowa abin da baya so, sannan kuma ba zai sa hannun shi ba ya cuci kowa. To kaga idan Allah madaukakin sarki ya baka wannan zuciya, ya baka hali, ya baka dama na taimakawa bayan Allah, to wannan ayyuka ne waɗanda kana yin su zaka samu sakayya mai girma, zaka samu sakamako na gidan aljanna. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya yi mana sakayya da gidan aljanna. Sai falala ta biyu wadda ɗaukan marayu yake da su a wajen Allah maɗaukakin sarki, ya ce kafalatul yatimi tuqarribuka minan nabi sallallahu alaihi wasallam fil janna. Taimakawa maraye zai kusantar da kai da annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a cikin aljanna. Don haka idan kana so ka zamanto makocin manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin gidan aljanna, to ya kasance kana ɗaukar ɗawainiyan maraya, kana ciyar da su, kana shayar da su, kana ɗaukar ɗawainiyar su. Wannan aikin sakamakon shi da ladar shi zai kai ka cewa za ka zamanto da kai da manzo sallallahu alaihi wasallam ga gida ga gida a gidan aljanna. Kaga idan kana son manzo sallallahu alaihi wasallam ba sai ka zo ka haɗi a baki ba, kama zo ka ce wai ina son annabi, ai ma ka yi mi kama rena mama wanda kake faɗa ma. Abinda zai nuna kana son annabi, aikinka da mu'amalarka. Yaushe ne za a ce annabi ya ce a yi abu ba kai ba, annabi ya ce kada a yi, ka je ka yi, kuma ka zo ka ce min kana so ne? Ta wani hali? Da haka Malaman Larabci suke cewa innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Haƙiƙa wanda yake so ga wanda yake so mai yi masa biyayya ne. Idan kana son mutum, ba za ka saba mishi ba. Don haka wanda yake son manzo sallallahu alaihi wasallam, da ka gan shi sifatan wa amalan, za ka gan shi lalle wannan masoyin manzo sallallahu alaihi wasallam ne. Amma mutum yana dumu-dumu da lehi, yana dumu-dumu da sabon Allah, amma kuma saboda tsabar rinin mutane sai ce shi masoyin manzo ne. Ta wace hanya, ta wani aiki, ta wace tasha za ka haɗu da manzo sallallahu alaihi wasallam? To da haka akwai ayyuka da yawa wayanda yake idan kana yin su za ka kasance makusanci ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wayannan ayyuka akwai ɗaukan nauyi, akwai yi ma marayu hidima. Rawal Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisin an Sahalin qala, an karɓo daga Sahal ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, ana wa kafilul yatimi fil jannati hakaza, ni da mai ɗaukar ɗawainiyar maraye a cikin aljanna kamar haka muke. Sai ce manzo sai haka hakaza, wa ashara bisababa wal wusta. Manzo sallallahu alaihi wasallam yayi nuni da wannan shine ake kira sababa, manuni, wannan shine ake kira alwusta. Sai ce ni da mai ɗaukar ɗawainiyar maraye a cikin aljanna kamar haka muke. Kenan wannan yana nuna cewa a gidan aljanna za su zauna kusa da kusa, ko ba wata rata mai yawa tsakanin wa'anga hortan. Don haka idan an ce wanga farcen wane ne makocin shi, wannan shine makocin shi. Wannan idan an ce wane ne makocin shi, wannan shine makocin shi. Don haka idan matsayinka na musulmi kana mai taimaka ma marayu, kana mai ɗaukar ɗawainiyarsu, to ka ji sakayyar wannan aikin da za ka haɗu da shi a wajen Allah Maɗaukin Sarki. Allah Maɗaukin Sarki ya ba mu ikon ɗaukar ɗawainiyar marayun da muke da su. Yake cewa wa farraja bainahuma shay'an, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗan raba ɗan tsakanin wa'annan abin nan, wa'annan yatsun nasa, kamar yana nuna ma sahabbansa cewa ga abin da an rata, ga abin da abin nan a kusancin su a cikin gidan aljanna. Rawa Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisin an Abi Huraira ta qala, an karbo daga Abi Huraira ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, kafilul yatimi, mai ɗaukar ɗawainiyan marayi, lahu, wannan marayin nashi ne, au ligairihi, lahu ko au ligairihi, marayan shi ne ko na wani shi. Akwai marayan da naka ne, idan wanka ya mutu ya bar maɗiya, wayannan marayan nawa ne? Naka ne. Ko ba don Allah ba sai ka me za ka ɗauke su. Don haka marayun nan naka ne, kai aka bar masu. To ko su ka ɗoka, wa'anda wanka ko ƙaninka ko na kusa gare ka ya mutu ya bar ma, auli gairi, a'a, ko marayun na a'a ba na wa'anga ba ne, ba na ɗayan ƴan uwanka ba ne, cikin shiya ku ne, ko cikin garin ku ne, ko wasu marayu ne waɗanda suke da tsananin buƙata ka ɗauke su. Sai ce ana wa huwa ka hataini fil janna, duk wanda ya ɗauki ɗaya daga cikin wa'annan, yake cewa ni da shi kamar haka muke a cikin aljanna. Wa ashara Malikun bisababa wal wusta, sai Imam Malik domin ya ƙara kwatanta musu ko ya faɗa musu kusancin yadda yake, ya ce haka wa'annan farutan guda biyu nasa, ya ce kamar haka za su kasance a cikin gidan aljanna. Da haka kaga ɗaukar nauyin marayi baya da buƙatar cewa sai wanda a ɗan uwanka ko sai wanda ka sani. A'a, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka dama, ya baka iko, wanda ka ga cewa yana a cikin wannan abin nan, wannan buƙatar, sai ka je kawai ka tsayo a kan shi. Satin da ya gabata kuna jan abin da liman yake faɗi ko kissar da yake basuwa cewa akwai wani bawan Allah wanda yake idan ka dibe shi a zahiri, ka dibi ayyukan shi, za ka kyamace shi. Wannan bawan Allah a cikin garin nan ya yi rayuwa mai abin nan mai munin gaske, wanda yake har ana siffanta shi da wasu ɗabi'u miyagu. Akwai siffar da a gari da an ce wane kaza yake yi, za ka iska kowa zai kyamace ka, kowa ba zai so ya yi mu'amala da kai ba. Amma saboda wannan aikin da ya tsayo a kan shi nami na taimaka ma marayu, kun ga irin kyautar da Allah maɗaukin sarki ya masa.
Gashi ya zo a wajen cikawa, sai ya samu cikawa da mi? Da kalmar da shahada ko? Kun ga wannan shine ake so, ka yi wani aiki guda.